آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, gidan tibin Wisal Hausa, bayan sallamar musulunci da fatan Allah ya tabbatar muku da ni dukkan alkhairin duniya da lahira, ya kuma raba mu da sharrin dare da yini. Lallai cikin jerin karatunmu na baya, in ba ku manta ba, muna bayani ne kan imani da annabawa da manzanni a matsayinsa na rukuni daga cikin rukunin imani, saboda asalin jerin darussanmu na magana ne kan rukunin imani. Abin da muka tsaya a kansa a wancan karo ɗin, mun fara bayanin wasu siffofi da annabawan Allah da manzanninsa suka siffanta da su, ba su kuma siffanta da kishiyoyinsu ba. A karatunmu na baya mun tabbatar cewa dukkan annabawa masu gaskiya ne, babu maƙaryaci a cikinsu. Su ɗin nan kuma abun gaskatawa ne a wajen muminai, haka kafiran ma ana neman su gaskata su, saboda abin da suka zo da shi gaskiya ne. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Annabi ya zo da gaskiya, to ana neman kuma mu mutane da aljanu mu gaskata shi. Wadda ya zo da gaskiya kuma shi da kansa ya gaskata gaskiyan da ya zo da shi. Wannan a tafsiri ɗaya kenan. Tafsiri na biyu, wadda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ya gaskata shi har ma aka kira shi as-siddiqu. Allah kuma ya ambaci wannan martaban, martaba ta siddiqun, bayan martaban annabawa. Wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siddiq a fasara ta biyu shine Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, da kuma Abubakar Siddiq da ya gaskata shi kan duk abin da ya zo da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yake cewa, yaya za a yi ku ɓata wa abokina rai Abubakar As-Siddiq, bayan kasancewansa shine wadda ya ce ka yi gaskiya a lokacin da dukkan mutane suka karyata ni. Duk mutane sun karyata shi a wannan lokacin, Abubakar kuma sai yake cewa me? Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi din gaskiya ne. Lokacin da aka yi mi'raji da shi, ya zo ya ba da labarin abubuwan da suka faru a sama ɗin nan, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, da abin da ya faru bayanta, da kuma abin da ya faru a Isra'i, tafiyansa da daddare daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Abubakar as-Siddiq da aka zo aka ce, to ga fa abokinka Muhammadu. Su kafiran Makka ba sa kiransa ma'aikin Allah, ba sa ce masa Rasulullah, da su yarda da wannan ba. Sa'an nan kuma ba za ma su ce sallallahu alaihi wasallam ba, saboda me? Da sun yarda cewa shi annabin ne, to a nan ne za su masa salati ko su masa addu'a. Taƙaice suka yi sauri suka zo wajen Abubakar suka ce, to ga abin da abokinka Muhammadu yake faɗa na cewa kaza da kaza ya faru a hanyarsa ta Makka zuwa Baitul Maqdis, kaza da kaza ya faru a hanyarsa na tafiya sama mi'raji. Abubakar yake cewa ya faɗi wannan, suka ce ya faɗa. Ya ce to zan gaskata shi abin da ya fi wannan ma. To dai a fassara na biyu, wasaddaqa bihi, nan Abubakar kenan da ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wadda shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da gaskiya. A ɗaya fasaran kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya zo da gaskiya kuma ya fara gaskata kansa akan gaskiyar da Allah ya bashi ita. To dai martaba ta siddiƙai martaba ce ta bayan annabta. Abinda ake neman mu yi dangane da dukkan annabawan Allah, mu ji cewa su masu gaskiya ne, kuma su ɗin nan wato abun gaskatawa ne a wajen muminai. Su ma kafirai kuma ana ce duk labarin da ya zo daga annabawa ku gaskata su, saboda ba sa faɗan ƙarya. A karatunmu na baya mun ambaci cewa annabawa ɗin masu ɗa'a ne wa Allah a matsayin sifa na uku, albir, kishiyan ma'asiya. Rayuwarsu suna tafiyar da ita wajen biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkansu sifa ta huɗu, rashidun, shiryayyu ne, ba wani annabi ɓacecce. Dukkansu a wajen Allah kiram, masu karamci ne, masu daraja ne, masu ɗaukaka, barara. Su ɗin nan gaba ɗayansu atqiya, sifansu ta biyar, ta shida ko ta bakwai, umana, dukkansu amintattu ne, ba su siffanta da ha'inci, ba khiyana cikin sifofin annabawa. Shi yasa kowane annabi sai ka ji ya ce inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Rasulun, ma'aikin Allah, amin. Idan ka samu ɗan aika mai amana, to nan ne kake da tabbacin aikanka zai isa kamar yadda ka ba da shi. Yayin da yana da ha'inci, zai iya yiwuwa a ƙara ko a rage ko a tawaye ko a taɓa abin ta nan ko ta can. To dukkansu sifansu ta tara ko ta goma, hudatun, masu shiryar da halittu ne. Su a karan kansu sifa ta gaba, muhtadun, shiryayyu ne. Sa'an nan Allah kuma ya karfafe su da hujjoji da ayoyi da mu'jizozi. Sa'an nan sifansu ta 11 ko ta 12, dukkansu ballagu jami'a ma arsalahumullahu bihi wa lam yaktumu minhu harfan wa lam yughayyiruhu wa lam yazidu fihi min indi anfusihim harfan wa lam yunqisuhu. Abinda Allah ya ba su na saƙo ɗin sun isar da shi kamar yadda aka ba su. Kaga wannan shi ya ƙara tabbatar da sifar amana da na ambata, sun isar da shi ba daɗi, ba ƙari, ba tawayewa. Shi yasa Allah yake cewa fa hal alar rusuli, shin wani abu ne akan ɗan saƙo, illal balagul mubin, illal balagul mubin, face wato isarwa kuma mabayyanin isarwa. Illal balagul mubin, ai ba komi ba ne akan su waɗannan manzanni ɗin face su ɗauki saƙon da aka ba su su isar da shi ya zuwa ga waɗanda aka ce su isar da saƙon ya zuwa gare su. Hal a nan istifham ne bi ma'ana annafi, ma alar rusul illa al balagul mubin. Sa'an nan sifar su ta gaba wadda za ta zama ta 11 ko ta 12, wa annahum kullahum kanu alal haqqil mubini wal hudal mustabini. Dukkan annabawa sun kasance alal haqqil mubin, sun kasance akan gaskiya mabayyani. Turbar da suka zo da shi kuma suke kai shine gaskiya kuma a bayyane, da kuma shari'a mustabin wadda yake a fili. Wani abu wadda a kansa karatunmu yau zai tashi daga cikin abubuwan da Allah ya keɓance sashinsu da shi akan sashi, Allah ya ba su khasa'is. Khasa'is ɗin annabawa kala biyu ne. Akwai, ko mu ce khasa'is ɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kala biyu ne. Akwai khasa'is ɗin da yake ɓanta da shi sauran annabawa da sauran mutane ba su da su. Akwai kuma khasa'is ɗin da Allah ya ba shi shi da sauran annabawa ya bambance su gabarin sauran al'ummansu kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ba shi wasu sifofi da ya fi sauran annabawan. Wannan khasa'is ne fi ma bainahu wa baina al'anbiya al'akharin, kamar faɗinsa fuddiltu alal anbiya bi sit, Allah ya fifita ni da abu guda shida akan sauran annabawa. Wasu hadisan suka ce bakwai, wasu hadisan suka ce biyar, wasu nassoshin daban suka kawo wasu sifofin da Allah ya keɓance shi da su wadda sun fita daga cikin biyar ɗin nan ko shidan nan. Takaice wasu maluman sun yi ƙoƙarin tara abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fice da su, Allah ya bashi su, ya fifita shi akan sauran annabawan. Wasu malaman sun ambaci kusan abu 40, kuma sun fitar da su ne daga nassoshi. To dai a taƙaice Allah ya fifita shi da abubuwa da yawa akan sauran annabawa.
Akwai kuma abubuwan da Allah ya bashi shi da sauran annabawa saɓanin al'ummansu. Annabawa tanamu a'yunuhum wala yanamu qalbuhum. Khisisar annabawa, idonsu na yin barci amma zuciyansu yana faɗaki koyaushe yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim da wasunsu, cewa su annabawa haka Allah ya keɓance su da irin wannan sifar. Sauran mutane kuma za ka samu wato sukan yi barci, kuma barci yakan yi nauyi har ya taɓa zuciyansa, sai ya zama bai san ma abin da ke faruwa ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa su dan sun yi barci, annabawa in sun yi barci, tunda zukatansu baya barci, alwalansu baya warwarewa da yin barci. Takaice Allah da ya keɓance annabawansa da wasu sifofin da al'ummominsu su ba a ba su wa'annan sifofin ba. To anan malam zai ambata mana wasu daga cikin abubuwan da Allah ya keɓance wannan annabin da su na sifofi da khasa'is wadda kuma bai ba wancan ba, wadda kuma nake karanta maganansa a matsayin ciko ne na abin da ya gabata na darasinmu, shine Al-Hafiz Al-Hakami cikin littafin sa Ma'arijul Qabul yana cewa wa anna Allah ta'ala ittakhadha Ibrahima khalilan, kuma Allah ya keɓanci bayinsa guda biyu. Na farko daga cikinsu shine Annabi Ibrahim, sai ya riƙe shi a matsayin badaɗi, khalil. Badaɗi kuma shine wadda kake son sa a cikin halittu. An ce wane shalelen wane ne ko badaɗinsa ne, wadda soyayyansa ya shiga ƙwariyar zuciya, soyayyarsa ya game a mai son sa ɗin kenan. Allah subhanahu wa ta'ala, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya riƙi Allah khalil. Yake cewa da akwai daga cikin mutane wadda zan riƙe shi a matsayin wato sonsa ya game ni, to da Abubakar ne. Sai dai sahibakum Khalilur Rahman. Annabi sallallahu ya riƙe Allah a matsayin shine khalil ɗinsa, shine khalil ɗinsa. To haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Malamai suna cewa martabatul khulla, mataki na badaɗi, martaba ce da take sama da soyayya. Soyayya, Allah yana son dukkan annabawansa, Allah yana son dukkan salihan bayi, Allah yana son kyawawan ayyuka, Allah yana son wuraren ibadu, kamar yadda Allah ya bayyana mana inna Allah yuhibbul muttaqin, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga yana gaya mana wasu sifa, masu yawan tuba, masu neman tsarkaka. Allah yana son masu kyautata aiki. Inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Ayoyi da yawa suna nuna cewa mai Allah yana son wannan, yana son wancan cikin halittu ko cikin sifofi da ayyuka da wurare. To amma duk cikin halittunsa ɗin nan halitta biyu ne kawai. Annabi Ibrahim, kamar yadda malam ya ambata a nan, wa anna Allah takhadha Ibrahim khalilan, haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su biyu ne Allah ya riƙe su a matsayin wadda yake musu so da yafi na dukkan abubuwan da Allah subhanahu wataala yake son su. Wannan kuma ya bambanta tsakanin hullar mutum da hullar Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda son Allah ya bambanta da son bayi, kowace sifa da Allah ya siffanta da ita ta bambanta da siffar irin wannan siffar a wajen bayi. To haka batun hulla, mutum bai isa ya riƙi mutane biyu soyayyansu ya game shi ya zama yana musu so iri ɗaya ba. Dole sai wani ya fi wani, dole sai wani ya fi wani. A taƙaice abu ɗaya kake riƙewa a matsayin khalil, sai a ce wani shine shalelen mahaifinsa ko shine badaɗin sarkin garinsu ko wani a makamancin wannan ɗaya ƙwara. Yayin da Allah kuma subhanahu wa ta'ala ittakhadha Muhammadan khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilan. Allah ya riƙi Annabi Muhammad ya kuma riƙi Annabi Ibrahim a matsayin khalilansa. Kaga wannan khisisa ce da Allah ya keɓance, wato abu ne da Allah ya keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Annabi Ibrahim ya ba su shi, sauran annabawan kuma bai ba su wannan matsayi din ba. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala kallama Musa takliman. Yana cikin abin da za ka yi imani da shi a babin imani da annabawa, Ka yarda cewa Allah ya riƙi me? Annabi Muhammad Khalil, ya riƙi Annabi Ibrahim Khalil, saboda ya zo cikin aya, ya zo cikin hadisi. Haka kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa takliman walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Kaga lokacin da Annabi Musa ya zo gun da Ubangiji ya ce zai haɗu da shi, zai yi miƙati da shi, sai Ubangijinsa ya masa magana, qala rabbi arini anzur ilaik. Sai Annabi Musa bayan ya ji maganan Allah, ya ga kuma Allah ya keɓance shi da magana ba tare da wasiƙa ba, Allah ya yi magana ya ji kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan miza ce da Allah ya keɓance wasu daga cikin annabawansa, ba dukansu ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma lokacin da ya yi mi'raji aka je saman sama ta bakwai, Allah ya tsayar da shamaki da ke kasancewa tsakanin su Jibril, aka ce kai nan ne magariyar tikewanka, ba za ka wuce nan ba. Muhammad kuma aka ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah, sa'an nan kuma Allah ya yi magana da shi, ya shar'anta masa salloli. Kaga shi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya keɓance shi da khisisar magana. Sa'an nan yana daga cikin abin da Allah ya keɓance annabi Idris kuma, sa'an nan zai shiga cikin imaninka da annabawa, rafa'a Idrisa makanan aliyan, Allah ya ɗaga annabi Idris wani gu haka maɗaukaki. Annabi Idris Allah ya ɗaga shi a sama. Shi yasa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mi'raji ya same shi a can sama ta kusan biyar. Don haka Allah ya ɗaga annabi Idris. Sa'an nan Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Annabi Isa kalmar Allah ne da ya jefa ta wa Maryam. Kaga Allah ya keɓance shi da wannan. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Cewa annabi Isa kamar annabi Adam ne. Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya, sai ya ce wa annabi Adam ya kasance, sai ya kasance. To haka annabi Isa shi ma Allah ya halicce shi daga mahaifiyarsa kadai, ba tare da an samu miji ba, ba ta da miji mahaifiyarsa. Haka Allah ya nemi ya kasance don ya nuna mana ikonsa. Allah subhanahu wataala ikonsa ya shallake komi, ikonsa subhanahu wataala ya gama komi, ya buwayi komi, ya shiga cikin komi, har ma yakan iya halitta ba tare da sababi ba. Mun sani majoratin mutane Allah ya halicce su ne ta hanyar iyayensu biyu, uwa da uba. Annabi Adam kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi babu uwa babu uba. Annabi Isa kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi babu mahaifi, yayin da kuma matar annabi Adam Hawwa ita kuma Allah ya halicce ta daga haƙarƙarin mijinta. Don haka ba ta da uwa, Allah ya halicce ta daga jikin mijinta. To a taƙaice Allah duk yayi waɗannan ne don ya nuna mana cewa yana da iko akan komi, har zai iya yin abu ma ba tare da sababinsa ba. Ya ɗarsu a zukatanmu, ya zauna cewa halittar mutum kam zai zama daga uwa da uba, sai Allah ya nuna mana cewa to wannan abin fa Allah zai iya halittar mutum ɗin ba tare da sababin da ku kuka sani ba. To Allah dai subhanahu wata'ala lokacin da ya yi umarni mala'ika ya yi busa wa maman annabi Isa, sai kuma ya ce annabi Isa ya kasance, sai ya kasance. Kamar yadda kuma lokacin da Ubangiji ya yi umarni mala'ika suka tattaro ƙasar da aka haɗa halittan annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da hannunsa. Wannan ma khisisa ce, wato wani abu ne da Allah ya keɓe annabi Adam da shi. Ƙasa ɗanya, laka, sa'an nan ta bushe yadda ake kiranta salsal, in ka buga za ka ji tana ƙara, sa'an nan ta ɗau dogon lokaci sai kuma aka busa mata rai. To dai Allah subhanahu wata'ala ya yi haka wa annabi Adam, ya yi kuma yadda na siffanta mana wajen halittan annabi Isa alaihi salam. Kuma duk waɗannan abubuwa ne da Allah ya keɓance su da su, kuma ana neman ni da kai da ke duk mu imani da haka, mu gaskata, kar mu ƙaryata, saboda ayoyi da hadisai ne suka tabbatar da waɗannan ma'anoni ɗin. Sa'an nan shi annabi Isa ruhi ne daga cikin ruhi da Allah ya yi umarnin a fura su, a halicce su, wato ruhi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ruhun min al-arwahi allati khalaqaha Allah. Don haka shi ba dan Allah ba ne, sabanin abin da Kirista Nasara suke riyawa cewa shi ɗan Allah ne ko kuma shi ma da kansa Allah ne. Sa'an nan wa anna Allah ta'ala faddala ba'dahum ala ba'din darajat. Allah yana cewa ya fifita annabawansa sashi akan sashi, ba daraja ɗaya suke kai ba, wani ya fi wani. A cikinsu akwai waɗanda ake kiransu al-mursalun. Su al-mursalun sun fi al'anbiya matsayi na manzanni, ya fi matsayi na annabawan da ba manzanni ba, tare da cewa kuma dukkan manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Sa'an nan a cikin su mursalun ɗin Allah ya zaɓi guda biyar daga cikinsu, ya ambace su ya kuma siffanta su da sifar da ake kiranta ulul azmi minar rusul. Kaga dai fifita sashi ne akan sashi wajen daraja. Su waɗannan biyar da Allah ya fifita su akan sauran, na farkon su wanda ya fi su gaba ɗaya shine annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Annabi Ibrahim, baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta ɓangaren babansa Annabi Ismail alaihi salam. Sa'an nan a cikinsu akwai Annabi Nuh, shi ma yana cikin ulul azmi minar rusul. Ko da yake Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine yafi girman daraja, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai kuma Annabi Isa da Annabi Nuh. An yi saɓani wanne ne daga ciki haka yafi daraja a tsakaninsu. Kuma waɗannan annabawa guda biyar da Allah fifita su akan manzanni guda biyar da Allah ya fifita su akan sauran manzanni wanda ake kiransu ulul azmi minar rusul, Allah subhanahu wata'ala ya ambace su cikin faɗinsa cikin ma'ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani a wuri mabambanta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. La, ba wannan ayar ba. Allah yana cewa wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya karɓi alkawarin annabawa, daga cikin waɗanda kuma Allah ya ɗauki alkawarin nasu akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhadha Allahu minan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mithaqan wa min Nuhin, nabiyu Annabi Nuh, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa ibn Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Allah ya ɗauki alkawari mai ƙarfi tare da waɗannan annabawa guda biyar ɗin. Haka a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, sai aka fara da Annabi Nuh, wallazi auhayna ilayka, nan kuma ishara ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma wassaina bihi Ibrahima, na ukun su kenan, wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ya shar'anta waɗannan annabawa ɗin guda biyar cewa su tsayar da addini, su tsayar da addinin Allah, kuma kada su yi saɓani a cikin addini, wato su haɗa kai al'umma, kar al'umma ta yi saɓani a cikin wannan addini ɗin. Waɗannan guda biyar da suka zo cikin Suratul Ahzab da kuma Suratul Shura su ne ake kiransu ulul azmi minar rusul. Wa khamsatun minhum ulul azmi al-ula fi Suratul Ahzab wa Shura tala, kamar yadda Hafiz Hakami yake faɗa cikin wato manzumarsa wadda ya sharhinta da Ma'arijul Qabul. Takaice waɗannan guda biyar ɗin su ake kiransu ulul azmi minar rusul. Kuma kamar yadda na ambata, Allah ya fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan su gaba ɗaya, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa. An yi saɓani kuma tsakanin Annabi Isa da Annabi Nuh, wane ne yafi wani. Aya kuma da take nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabawa sashin su akan sashi, wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd wa ataina Dawuda zabura. Dole cikin abin da ake nema kai imani da shi dangane da imaninka da manzanni da annabawa shine su ɗin nan sun kasance kan martabobi da darajoji mabambanta, ba wai dukkansu suna kan daraja da martaba guda ɗaya ba. Haka kuma wasu ayoyin sun tabbatar da fifiko ɗin, kamar yadda wasu hadisan su ma suka tabbatar da irin wannan ma'ana ɗin. Wannan kenan. Na bayyana a abin da ya gabata, kuma zan sake ƙarfafawa cewa dukkan waɗannan annabawan suna kira ne ko sun yi kiransu ne kan abu guda ɗaya, shine tauhidin Allah cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa, da kuma hana mutane Shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan babubuka ɗin. Wannan ta inda suka yi tarayya kenan, yayin da ɓangaren kuma shari'o'i, abin da wannan annabin ya zo da shi da abin da wancan ya zo da shi na shari'a yakan bambanta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Don haka wa qad ittafaqat da'watuhum min awwalihim ila akhirihim fi asli ad-din, wa huwa tauhidullah azza wa jalla bi ilahiyyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa nafi ma yudaddu dhalika aw yunafi kamala. Wa amma furu' ash-shara'i' min al-fara'id wal halal wal haram faqad takhtalif. Ana samun bambanci a ɓangaren halal da haram da kuma farilloli da mustahabbai da yake a wajen wannan annabin wanda ya bambanta da wancan. Fa yufradu ala haula'i ma la yufradu ala haula. Dole kai imani cewa cikin shari'o'in Annabi Musa akwai abubuwan da aka shar'anta ya zama farilla wa mutanen Annabi Musa, wadda daga baya kuma da Annabi Isa ya zo sai ya kawo rangwame cikinsu, waɗannan abubuwan suka dawo ba farilla ba, ba wajibi ba. Wa yukhaffaf ala haula'i ma shuddida ala ula'ik. Zaka samu wata al'umma a shari'anta an tsananta mata, yayin da wata kuma sai a sassauta mata. Mutane Annabi Musa da suka yi kuskure, suka yi laifi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce su karkashe kansu, shine tubansu. Yayin da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tubanta, duk laifin da mutum ya ko da shirka yayi, idan ya tuba ya komo ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓi tubansa ba tare da ya kashe kansa ko kuma ya ba da kansa ga ɗan uwansa ya kashe shi, kamar yadda su waɗancan aka ce su karkashe kayukansu. Wa yuharramu ala ummatin ma yahillu lil ukhra wa bil aks. Wata al'umma a halatta mata abin da yake haram a wajen waccar, waccar kuma a haramta mata abin da yake halal a wajen wannan. Haka dai saboda hikima, li hikmatin balighatin wa ghayatin mahmudatin qadaha rabbuna azza wa jalla liyabluwakum fi ma atakum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk haka da Ubangiji yake yi, shari'ar can ta bambanta da waccar shari'ar, yayi ne don ya jarrabi waɗancan da waɗannan. Kowa ana neman ya bi abin da annabinsa ya zo da shi na shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai shi ne wani daga cikin bayani da darasin ko lokacin ya ba mu daman mu yi. In mun zo darasi na gaba insha Allahu mu ci gaba da ambaton mas'aloli da suke da alaka da imani da manzanni da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin wannan lokacin nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.